Alaikum ya jama'atul musulmin, barkanmu da wato ainihin ƙara haɗuwa a wannan channel namu Tech Genius, muna muku barka da zuwa. Kar ku manta ku danna mana wato subscribe button, ku kuma danna mana ƙararrawa don wato samun shirye-shiryenmu. Mun gode da wato ainihin lokacinku. So a yau za mu ci gaba da karatunmu, mun tsaya a lesson 6 a karatunmu na Python, muna wato ainihin koyon Python programming. So za mu yi magana kan Python control statement, yanda ake amfani da su a cikin code. So a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, abubuwan da muke so mu koya a cikin wannan presentation, muna so wato jama'a su iya amfani da control statement a Python, su kuma fahimci yanda za su yi amfani da conditional statement na if, else if da kuma application nasu. Muna so kuma a iya amfani da wato su for loop da while loop idan za a yi iteration. So mene ne Python control statement? Shi Python control statement wato yana da matuƙar mahimmanci idan ka zo kana so ka wato ainihin ka sa code naka ya dinga tsallake daga can zuwa can, ya dinga executing ɗin wasu block of code, ya dinga wato ainihin kawo wasu abubuwa, yana yin yanda kake so, ya tafi a kan tsari da kuma wato ainihin cikin sauƙi da sauri. So shi ne amfanin shi. So yanzu akwai statement wato if else statement. Shi if else statement muna amfani da shi ne mu yanke shawara a cikin code namu idan muna son guri kaza, code kaza, abu kaza ya faru. In ka zo ɓangare kaza ga condition kaza, daga nan zuwa nan muna son kaza ya faru. To wannan shi ne abin da ake yi. So shi kuma loops, wato amfanin loops shi ne ya dinga nanata code ɗin, ya ta rubuta, ya ta karanta code ɗin har sai lokacin da wato ainihin aka yi satisfying condition. So ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu shiga interpreter namu sabida mu yi bayani akan code ɗin wato ido da ido. So yanzu kamar yadda muka saba, mun yi declaring for a nan gurin, kuma ga yanda ake kiran if statement. Shi if statement wato muna amfani da shi ne mu cire wato ainihin decision ɗin da muke so, wato abin da ra'ayinmu da muke so ya faru a cikin code ɗin. Muna son abu kaza muke so ya yi, to ga condition ɗin da muka sa, ga ƙa'idodin da muka sa. So muna amfani da shi mu yanke shawara a cikin code. So muna son wato ainihin ga for nan, ga kuma wannan condition namu a nan. Mun ce condition namu shi ne wato abin da muke so idan 4 ya girma 5 kenan, idan huɗu ya girma biyar, to wannan code ya shiga cikin code ɗin nan, ya yi printing wannan maganan. Idan kuma sai muka ƙara cewa elif, in ba na farkon ba, in ba wannan ɗin ba, ya ƙara dubawa ya gani, idan huɗun yana ƙasa da biyar, to sai ya yi printing, ya shiga ya yi printing wannan. Idan kuma ba wannan ɗin ba, ba wannan ɗin ba, to ya yi printing na ƙarshen nan. So wannan shi ne yanda ake amfani da if, elif and else. So a wani programming language ɗin kamar su JavaScript, C programming, shi wannan elif ɗin else ne, ana yawan kiran shi else, else, else if. So haka abubuwan suke tafiya. So yanzu a gurguje za mu yi running ɗin code ɗin nan, mu ɗan dinga caccanzawa saboda mu ga ya yanayin behaviour nashi yake. So nan mun sa 4, mun san huɗu bai girma biyar ba, so wannan ba zai yi running ba saboda ba daidai ba ne, statement ɗin zai yi returning false. Wannan kuma na biyu, mun je mun duba na biyu, shin huɗu na ƙasa da biyar? Tabbas huɗu na ƙasa da biyar, so wannan zai yi running. Ka ga ya yi printing nashi, x is less than 5. So yanzu idan na sa 5 a nan gurin, mun san 5 baya sama da 5 kuma 5 baya ƙasa da 5. So ka gani nan mun ce 5 is greater than 5, wannan ba gaskiya ba ne. 5 is less than 5, wannan ba gaskiya ba ne. So ka gani wannan else kenan. Shi wannan else ɗin, in ɗaya daga ciki bai faru ba, in baka samu condition da ya yi satisfying ɗaya daga cikin biyun ba, sai wannan else ɗin ko da yaushe shi yana running ne, otherwise kenan. So ko an samu daidai ko ba a samu daidai ba, shi dai in dai ba su dace ba, kawai shi wannan na ƙarshen zai yi running. So yanzu else ɗin shi ya yi running, x is equals to 5. So wannan shi ne ɗan guntun bayanin namu. Sai kuma muna so mu yi magana kan indentation, wato yana da muhimmanci a Python. Idan ka yi kuskuren indentation za ka ta samun error. So shi mene ne indentation? Indentation wato ainihin ɗan wani layi ne wanda Python yake bayarwa saboda ya ba da tsare-tsaren code. So ya zamana code naka yana da tsari. So yanzu in na cire wannan space ɗin da ke gurin nan, za ka ga ya yi underlining ja a ƙarƙashin wato ainihin print ɗin nan. Interpreter ɗin, ok, bari in yi deleting ɗin space ɗin gaba ɗaya. So na yi deleting ɗin space ɗin gaba ɗaya, ka ga ya yi zai nuna ma jan layi, so that means akwai error kenan. So idan ina son na gyara wannan, za ka iya danna tab akan keyboard naka.
Shi tab guda ɗaya yana madadin indentation ne, ko kuma mu ƙara dawo da shi sama haka, sai mu danna enter. So in ka danna enter, automatically shi interpreter ɗin zai gyara ma, ko kuma mu mai da shi kusa kusa, mu mai da shi haka. Bari mu yawwa, mu mai da shi haka, sai mu danna space guda uku, ɗaya, biyu, uku. So space guda biyu, in ka danna space guda biyu zai baka indentation. So wannan shine ɗan guntun yadda za ka gyaggyara irin ka samu issue ɗin indentation. Yana da kyau wato ainihin, saboda in baka indenting nasu ba, ba za su yi running successfully ba. So yanda yake tafiya kenan a Python. So yanda muka yi bayani kan condition namu, wato ainihin abin da muke so abubuwa su yanda program ɗin zai yi running kenan. If x is greater than 5, nan mun san x is not greater than 5. So yanzu muka saka, muka ƙara 5 a gaba, ya dawo 55. So mun san 55 ya girma biyar. So tabbas wannan statement ɗin zai yi running in mun yi running nashi. So wannan su ne syntax ɗin if else. Za ka iya wato ainihin kawo naka da abubuwan da kake so. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu cire sai sauran wannan string ɗin wanda muka yi commenting nasu. Wato mun yi commenting nasu ne saboda kada mu yi running into error, mu dinga running nasu ɗaya bayan ɗaya. So na cire na sama, na cire na ƙasa. Yanzu ina so na yi mu shiga for loop. Shi wannan for loop ɗin amfanin shi wato yana shiga cikin sequence ne, cikin wato abubuwan lambobi ko kuma letter ko ma mene ne aka ba shi, zai shiga ya dinga ƙirga su ɗaya bayan ɗaya. Shi amfanin for loop kenan, yana iterating ne, zai shiga ya ta ƙirga su ɗaya bayan ɗaya, kuma yana fito da wato ainihin kowane value nasu. So yanzu wannan range function ɗin, shi amfanin shi duk lambar da ka ba shi zai ƙirga daga farko har zuwa inda lambar ya tsaya. Amfanin wannan range ɗin kenan. Za mu iya passing list ko wani data type ko wani data structure daban. So a maimakon mu yi wannan, wannan shortcut ne. So wannan mun kira wannan range function ɗin, mun ba shi 5, that means ya ƙirga daga ɗaya, daga zero zuwa biyar kenan. So ka gani, in ka fara ƙirga daga zero za ka tsaya huɗu kenan. In ka ƙirga har da zero ɗin a ciki ya zama biyar. So in ka ce for, sai wannan x ɗin place holder ne, wato duk abubuwan da ake so a yi printing nasu kenan, ba mu san su ba, amma dai mun sa x ya zama representative nasu, yana madadin abubuwan da za mu yi printing. Sai in ya shiga cikin wannan kenan, in ya shiga ciki. Wannan duka masu blue ɗin nan muna kiransu keyword ko reserve word. Wannan wato ainihin kalmomi ne wanda sun zo a tare da Python da kanshi. So lokacin da aka gina Python aka sa su a ciki. So in ka je ka yi amfani da su, za ka kashe wato ainihin function ɗinsu. So shi yasa ba a so a dinga amfani da wannan kalmomin wanda suke blue, suna nan da yawa, da su if, else if, duka wannan keyword ne na Python, shi kaɗai ake amfani da shi. Sai kuma in za ka yi aiki da shi sai ka dinga amfani da su, amma dai kai wai ka yi defining naka zai yi clashing da wanda Python ya zo da shi. So shi yasa ka ga su haka suke, ba su zama variable ba, ballantana mu yi declaring nasu. So for x, wannan x place holder kenan, abubuwan da muke so mu yi printing in a cikin wannan range ɗin. Kamar yadda muka ce, range shi function ne wanda in ka duk lambar da ka bayar zai ƙirga daga farko har zuwa inda lambar ya tsaya. So idan aka samu wannan, sai block of code ɗin nan, ka ga akwai indentation daga nan. Wannan indentation ɗin, space ɗin da ke nan kenan, one tab a kan keyboard naka, one tab ne wannan. So sai mu yi printing. So yanzu muka danna wannan, zai shiga ya fara daga zero, zai yi printing zero, ya ƙara komawa ya yi printing one, ya ƙara komawa ya yi printing two har zuwa four. So mun yi running nashi, za mu ga wato ainihin output ɗin da zai kawo zero to four ne. Ga shi nan zero, one, two, three, four, ya yi looping nasu, ya kuma on a new line, kowanne kan sabon layi. So wannan shi ne amfanin for loop. Mun fahimci wato ainihin abubuwan da za mu ƙara ganin application nasa da yawa nan gaba. So na biyu kuma za mu cire wannan string ɗin, shi ma muna so mu yi running nashi part by part. So shi wannan while loop namu, shi amfanin while loop wato zai dinga duba condition ɗin ko da yaushe kafin ya yi printing ɗin wato ainihin abubuwan da ake so. Sai ya dinga duba condition ɗin kowane lokaci in ya zo shi. So kamar yadda for loop yake, yana wato ainihin shiga ya ƙirga abubuwan sannan ya yi printing nasu. So yana ƙirga su yana printing nasu, yana ƙirga su yana printing nasu. So shi while loop ɗin nan mun ce ya fara daga zero, ga shi nan mun ce x is zero. So kuma ga x nan. Shin zero is less than five? Tabbas zero yana ƙasa da biyar. So ka gani, sai mu shigo cikin nan, wannan print function ɗin nan zai yi printing.
Sai ya yi printing zero. In ya yi printing zero, ba zai fita daga nan ba sai ya ƙara x ɗin plus one. So ka ga an yi printing zero a nan, an kuma ce zero plus one, one kenan. So yanzu x ɗin nan ya tashi daga zero ya koma one. So nan kuma sai mu duba one yana ƙasa da five, eh, yana ƙasa da five, sai ya yi printing one ɗin, sai ya ƙara one plus one, two kenan. So wannan ya tashi daga one kuma ya koma two, sai ya duba cikin nan two, two less than five, gaskiya ne, sai ya shiga cikin nan ya yi printing two, sai ya ƙara one, two plus one, three kenan. Haka zai ta yi. Three less than five, eh, tabbas, sai ya yi printing three, sai ya ƙara one. Four less than five, tabbas, sai ya yi printing four, sai ya ƙara one. So four plus one, five kenan. So nan five less than five ba daidai ba ne. So ka ga an samu five baya ƙasa da five, so zai fita daga cikin for loop ɗin kenan. So iya abin da zai yi printing daga zero to four ne. So wannan shi ne yanda while loop yake amfani kenan. So ga shi nan zero to four a nan. So wannan su ne bayanan na wannan. So yanzu za mu cire wannan mu ƙara running nasu mu gani yadda abubuwan suke tafiya. So for loop ɗin nan. So a gurguje, wato shi mun ƙara the same thing ne yanda muka yi amfani da na ɗayan for loop ɗin, amma shi wannan mun ƙara break a ciki, wato muna so mu ga functionality na break. So kamar yadda muka yi bayani, shi wannan for loop ɗin, so a ciki kuma mun saka if statement, muna wato dubawa idan mun san x ɗin nan zai yi printing daga zero har zuwa inda five ya tsaya, four kenan. So idan ya zo inda wannan yake three, x, if x equals equals to three, ya duba ya gani idan an samu three ya yi daidai da three ɗin nan da muka saka, to ya yi breaking, kada ya ci gaba da function ɗin kenan, kada ya ci gaba da iterating, kada ya ci gaba da karanta code ɗin, ya yi break, ya fita daga ciki, ya fita daga cikin wannan loop ɗin, shi ne amfanin wannan. So yanzu in muka yi printing wannan, za mu gani daga zero, one, two za su yi printing, daga three zuwa four ba za su yi printing ba saboda wannan kalman break ɗin da muka sa. So yanzu in muka yi running nashi, ga shi nan zero, one, two, ga su nan zero, one, two. So wannan shi ne ɗan guntun bayanin. Sai wannan shi ma za mu cire mu yi running nasu mu gani. So muna cire string ɗin, wato doc string ɗin kenan, na sama da na ƙasa, saboda kada mu samu error da yawa. So shi kuma wannan mun saka continue. Shi continue statement yana terminating ne, zai skipping iteration ɗin na loop ɗin. That means ko da ya kamata ya yi printing, in dai ya zo kalman continue, to ba zai yi printing wannan ba, zai yi skipping nashi kawai, zai tsallake wannan print ɗin, ba zai executing nashi ba, zai koma ya ci gaba da ƙirga abubuwan lambobin, zai ci gaba da printing nasu, amma kuma zai ci gaba da iterating nasu, amma kuma ba zai yi printing ba. Wannan shi ne amfanin zai ta skipping. A maimakon ya zo nan, shi ba zai zo nan ba saboda kalman continue ɗin nan ya zo, sai ya tsallake, sai ya koma farko, sai ya ci gaba da printing, amma printing ɗin ba zai ƙaraso nan ba, ya ci gaba da iterating kai, amma printing ɗin ba zai taɓa printing ɗin wannan ba. So shi yasa shi wannan za mu iya viewing nashi idan wato ainihin muna amfani da visual memory, wato ainihin visual in muna amfani da visual learning. So shi ne yadda za mu iya gane wannan ta cikin memory, za mu iya gane abin da ke faruwa. So amma Python da yake high level programming language ne, baya ba da access to memory, so wannan zai yi wato ainihin ɗan matuƙar wahala kaɗan, sai an ɗan samu wani lokaci kafin mu kai wannan. So shi wannan for loop ɗin, shi amfanin shi, shi ma mun yi bayani, sai dai shi wannan yanzu muna iterating ne cikin string ɗin nan, wato list ɗin nan. Wannan list ne, data structure na Python. So mun ba da wannan abubuwan su apple, su banana, muna so mu yi printing nasu ɗaya bayan ɗaya. So sai muka kira for loop, sai muka ce wannan fruit, wato abubuwan da muke da za su tsaya madadin abin da za a yi printing a cikin in wannan, in kenan, a cikin fruit, cikin wannan list ɗin kenan, sai muka sa printing. So kar ku manta da indentation naku. Kun gani, kana samun matsala da indentation ba zai yi running ba, zai ta baka error ne. So yanzu muka tunda mun yi indenting nashi daidai, so ko in ma ba mu yi indenting nashi daidai ba, na koya muku yadda za ku gyara indentation naku. So wannan shi ne, in muka yi running nashi zai yi printing apple da banana da cherry. So wannan yanda ake amfani da su kenan. So a gurguje dai, shi wannan while loop ɗin na ƙarshe, shi ma dai kamar yadda muka yi bayani ne da na farkon. So wannan duk ba wato ainihin matsala ba ne, bara shi ma mu yi running nashi. So wannan su ne, ga shi nan ya yi printing from one to five. So a gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu yi sauri mu kai ku inda wato ainihin assignment naku yake. So muna so wato jama'a su zauna su yi wannan assignment ɗin. Muna godiya da lokacin ku. Mun gode. In kuna da tambayoyi, za ku iya tuntuɓar mu wato a channel namu. Ku huta lafiya. Mun gode da lokacin ku.